An kama wani mahaukaci a cikin jihar Agadez tare da taimakon mutanen na kusa da wannan yanki. Za mu iya cewa ga alama mutanen Nijar sun amsa kiran shugabanni game da lamarin kula da tsaro a duk faɗin ƙasar Nijar. Wannan dai wani mutum ne wanda aka bayyana shi a matsayin mahaukaci, inda mutane na kusa da yankin sun lura da wasu abubuwa game da wannan mutum, inda suka tsare shi tare da bincikensa, kuma sun samu kaya wanda wannan lokaci na yanayin tsaron ƙasar Nijar abin tambaya ne game da wannan al'amari. Wannan bidiyo mai matuƙar muhimmanci ne game da tsaron ƙasar Nijar. Wannan mutum dai da kuke ganin shi an kama shi da energy da kuma magunguna tare da salulan ne guda biyu, babba da ƙarama, da kuma energy mai amfani da hasken rana. Kenan za mu iya cewa wannan abin tambaya ne, kuma tabbas ga shi dai ga alama ya shiga mahaukata. Sai dai duk da mutane suna ci gaba da ɗumumuwa, bai ce ufun ba, kamar dai yadda za ku gan cikin wannan bidiyo. Mu kalli wannan bidiyo tare da ku, yana yin minti 1 ne da wasu 'yan sakanni. In ya so daga baya sai mu dawo mu ɗan sharhi kaɗan.
Kai fi sabilillahi, a ce wai mahaukaci da salula da diba diba da salula da chargeur da magani da wane ne? To Allah ya yi ubanku, muna kallon ku. Allah ya yi ubanku, muna ganin ku, kuna gani. Muna nan muna aikin mu, muna nan NVP ta unguwa unguwa. Ai wagga godiya ce.
Ku ɗan daga daga wurin, kai ku diba. Ku ɗan daga daga wurin.
Fi sabilillahi, ya za a yi a ce mahaukaci da salula da carte Orange da Airtel, kuna gani ga su. Kuna gani da magani da fitila da wane ne?
Salula biyu gare shi.
Salula biyu gare shi, karama da babba, Omo na wanka, mahaukaci jami'a.
Daga Alaxes muka biyo shi.
Daga Alaxes kuna ji.
Dan inda ake kwanan daji.
Inda ake kwanan daji.
Inda ake kwanan daji ba. Mu nan daidai wannan abu na gari wannan abu.
To. Kwanan daji dan uwansu na Allah yi su.
Ga nan wurin. Ga kayan
Gaskiya baban zaba gwamna ya hana biya mu. Allah mun gode ma. Baban zaba gwamna hana biya mu. Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode wallahi. Mutakar godewa.
Eh, sun ware, sun ware. Allah yi.
Wallahi. Ahi babar ka.
Yawwa, kamar yadda kuka gani wannan bidiyo, wannan mutum an kama shi da energy da kuma magunguna tare da salon ne guda biyu da kuma layi guda biyu. Duk da dai mutanen suna ta yi mishi tambayoyi da zage-zage da sauransu, amma ya gaza cewa uffan. Kenan za mu iya cewa yanzu al'amarin tsaron ƙasar Nijar, mutanen ma wanda ake ganin sun zama barazana ga tsaro suna ci gaba da sauya dubaru nasu, su ma suna nuna cewa ba kwana suke yi ba. Kenan za mu iya cewa addu'o'in da mutanenmu na Nijar suke ci gaba da yi yana ci gaba da yin tasiri, inda za mu iya cewa wannan babban darasi ne ga duk wani ɗan Nijar wanda ya ga wannan bidiyo. Domin kuwa wannan bidiyo ya tabbatar mana da cewa wannan al'amari sai mun tashi tsaye da gaske. Duba da wannan ba karo ba ne na farko, watannin da suka gabata na baya an kama wani mahaukaci shi ma a cikin Yamai bayan harin da aka kai a na farko a filin jirgin Diori Hamani. In ban manta ba, mun kawo wannan labari a cikin wannan channel tamu tun watannin da suka gabata. Wannan karo ne na biyu, shi kuma wannan kun ga an kama shi a cikin jihar Agadez ne. Inda kamar dai yadda kuka ji a cikin bidiyon, wani daga cikin bidiyon yana bayyana cewa gwamnan na jiha Agadez ya hana kwana a nan wurin. Kenan za mu iya cewa shugabanninmu masu hangen nesa ne, kuma muna ci gaba da yi musu addu'o'i, kuma muna ci gaba da jinjina musu. Ƙarshen wannan takaitaccen tattaunawa tamu ta yau kenan. Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ƙasarmu Nijar zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Allah Ubangiji ya tona duk asirin wani maƙiyin ƙasashenmu baki ɗaya. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku Ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alama ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kar ku manta ku yi mana partagen wannan bidiyon, domin kuwa wannan bidiyo ne mai matuƙar darasi da kuma abin al'ajabi. Ku tura mana su group group domin kowa ya ga abin da ya faru. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.